Karfata ce ta saura. Sai Annabi alaihi ya ce kulluha qad baqiya illa katifuha. Dukkan akuya tana nan, karfata kawai aka rasa. Ma'ana wadda aka ci ita ce za a shiga ban ɗaki a zubar. Wannan an yi asara ta tafi kenan. Amma wadda aka raba wa jama'a ita ce za a je kiyama a tarar babu gara babu zago. Saboda haka wanda duk ya riƙe wani abu a hannunsa don ya amfani da shi a kan kansa, to ya yi na gwargwadon larura. Amma idan yana son ya je ya tadda shi a lahira, to fa sai ya bayar. In ya bayar, Ubangiji Subhanahu Ta'ala sai ya bashi, in ya je sai ya tadda kayansa babu gara babu zago. To shi yasa a wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wassalamu ya koya mana, yana nuna mana yadda ya kamata a ce kowane mutum yana iya ƙoƙarinsa, yana aika abin da akawun ɗinsa na lahira, yana turawa, yana tura, in ya je sai ya tarar. Babu wanda zai iya tafiya lahira da kuɗi, wanda zai tafi a lahira da dukiya. Yadda mutum ya shigo duniya aka haife shi babu komai a hannunsa, haka zai fita. In ya mutu ma ana ɗaga za ga hannunsa ya buɗe, yana gaya wa masu rai yadda na shigo haka zan fita. To in ko yana son ya je ya tarar, to ya aika tun yana da rai. In ya aika tun yana da rai zai je tarar, amma in bai aika ba yana da rai, in ya mutu ya bari masu gadonsa ko Ka'aba suka gina, in ba su yi niyyar su sa shi a ciki to Allah ba zai ba shi ba. Saboda haka mai hankali abin da ake yi kenan, ka ɗauki abin da za ka aika da shi lahira ka ba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk wanda ya shiga hannun Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, yanda ake rainon ɗan doki haka zai, in ka ba da kamar ƙwallon dabino, kafin wani abu ya mai maka da shi ya fi girman dutsen Uhudu. To wannan abin da Annabi alaihi ya nuna wa iyalinsa kenan, kuma abin ya jage zagare mu ila mul qiyamati. Sannan daga cikin tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa iyalinsa, ya yi musu tarbiyya akan albirru wasila, wato nagarta da kuma sada zumunci. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Afulahu ya yi sallama ya nemi izini, yana so zai zo ya ganta. Shi kuma Ahu Abil Uqaisi, Qu'aisi, Ahu Abil Qu'aisi, Abul Qu'aisi matarsa ce ta shayar da Nana Aisha radiyallahu anha, wato Ummu Haminar Rada'ati. To sai dan uwansa shaƙiƙinsa ya zo ya yi sallama bayan an saukar da ayar hijabi, sai ta ce a ba zan bar shi ya shiga ba, kar ma ya shigo. Sai Annabi alaihi salam ya ce mata yaya ya aka yi? Sai ta ce ai Abul Qu'aisi ma ba shi ya sha da matarsa ce. Sai Annabi alaihi ya ce i'izan lahu, ki ba shi izini ki je ya shigo, fa innahu ammuki, shi ammunki ne, tunda dan uwan wanda ya sha matarsa ta sha da ke ne ammunki ne, saboda ka masa izini ya shigo ku gaisa ku yi wani kisa da zumuncinsa. To wannan Annabi alaihi ya nuna wannan kuma ya koya hukunce hukunce na shari'a. Sannan daga cikin tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wassalamu ya wa iyalinsa shine ya hana su yin magana wato ba tare da ilimi wato tantantacce ba, su faɗi kalma ba su da cikakkiyar hujja a kanta to kasi. Hadisi na Aisha radiyallahu anha wanda al-Imam Muslim ya rawaito, ta ce an yi kiran Annabi alaihi salam, an gayyace shi zuwa jana'izar wani ƙaramin yaro daga mutanen Madina. Da aka faɗa masa ta cewa gashi zai je, sai ta ce ya Rasulullah, duba li hazal usuri min asafiril janna. Kai madalla, abin farin ciki ya tabbata ga wannan beni ko wannan kanari ga cikin kanarin aljanna. Lam ya amulu su a lam yudriku, bai aikata alheri sharri ba kuma riski sharri ba. Sai Annabi ya ce awa gairu zalika ya Aisha, ba ki da wata magana ba wannan ba, ya zaki faɗi wannan? Inna Allah khalaqa lil jannati ahlan, halika Allah ya halitta wa aljanna wato ahalinta masu shiga. Khalaqahum laha wa hum fi aslabi abaihim, ya halicce su saboda aljanna tun suna tsatsan mahaifansu maza. Wa khalaqa lin nari ahlan, ita ma wuta ya halitta mata ahalinta. Khalaqahum laha wa hum fil aslabi abaihim, su ma ya halitta musu ita ne, ya halicce saboda ita ne tun suna cikin tsatsan mahaifansu. Amma malamai a nan irin su Imamu Nawawi suka ce Annabi alaihi ya faɗi haka ne domin ya kwaɓe ta, a daina saurin yanke hukunci akan abu inda ba a sami hukunci ba. Amma malaman musulunci gaba ɗaya manya utar bihi sun yi ittifaƙi akan cewa duk 'ya'yan da suka mutu ƙanana ba su balaga ba ko na kafirai ne, wa'annan 'yan aljanna ne.
Amma nan Annabi sai haka ne don ya ja hankali a daina saurin yanke hukunci akan wato abu in ya zo, kuma a daina saurin ba da fatawa akan abu in ya zo. Yana tarbiyyantar da su saboda zama ƙuduwa, wato abun koyi ga sauran mata na muminai. Annan manzo Allah mai tsira da mutum Allah yana umarta iyalinsa da jin tsoron Allah da kuma siffantuwa da makarimul akhlaq, wato ɗabi'u kyawawa. Ita ma na Aisha radiyallahu anha tana cewa annabi Allah mai tsira da mutum Allah ce da shi ita, ya Aisha to alayki bi taqwallahi azza wa jalla wa rifqi, fa inna rifqa lam yaku fi shay'in qaddu illa zana wa lam yunza min shay'in qaddu illa shana. Annabi mai tsira da wancan Allah na cewa Aisha alayki bi taqwallahi azza wa jalla, ina umarta ki da jin tsoron Allah mai girma da buwaye, wa rifqi da kuma bin abu a hankali da lumana. Fa inna rifqa, domin ita lumana da bin abu a hankali, lam yaku fi shay'in qaddu, ba zai zama a cikin wani abu da ɗaya ko mun ƙanƙantarsa, illa zanahu, sai ya wannan abun ado, ya masa kwalliya. Walam yunza min shay'in qaddu, ba a kuma cire lumana daga cikin komai ba, ko menene shi, illa shanahu, sai ya muna, sai wannan cirewa ta munana shi. Na ma Annabi alaihi salam na mana tausasawa ita ce siffar da Allah yake so. Kuma sun malamai ma sun ce makarimul akhlaqi, kyawawan ɗabi'u, suna da shugaba. Sai suka ce shugaban makarimul akhlaqi gaba ɗaya ita ce rifku, wato lumana. Ita ce take gyara komai, barin rashinta shine ke lalata komai. Duk wata harka in ta zo, in dai aka cire lumana aka ce da tsiya-tsiya za a yi, to ba a riba. Amma muddar aka saka lumana aka ba a hankali, to da yardar Allah subhanahu wata'ala, to sai an ci riba a cikin wannan abin da aka yi. Naka Annabi alaihi sai nuna mata wannan. Ko lokacin da ta haura raƙumi ta takura shi, ma sai ya ce inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Aisha ki sauƙi, hakika Allah mai sauƙi ne, yuhibbu rifqa fi kulli shay, yana son sauƙi da lumana a cikin komai. Shi sauƙi da lumana ba sa shiga cikin kowane abu sai sun masa ado, ba kuma a cire su sai kowane abun da aka cire a cikin sun munana shi. Wani cikin abin da Annabi alaihi salam ya tarbiyanci wato matansa a kai ruwanullahi alaihinna. Sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salam ya tarbiyanci iyalinsa, ya tarbiyanci su akan husnul qawli.